A da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku, shi yasa muka ce subscribe ɗinku shi zai ba ku damar ganin irin abubuwan da muke ɗorawa. A yanzu yanzu ne muka samu labarin zanga-zanga ta ɓarke a kasuwar Dole da ke cikin birnin Damagaram. In ba ku manta ba, a kwanakin baya an samu gobara ta tashi cikin kasuwar. Idan ba ku manta ba, kwanakin baya mun kawo muku gobarar da ta tashi a cikin dai kasuwar, wannan dai kasuwar da ta, saboda akwai mutane da suke shanya kayansu suke sayarwa a ƙofar kasuwa, wato a nan Tawa ɗin. To shine jami'an tsaro suka ɗauki matakin kai hanya, saboda idan gobara ta tashi ba inda za a ɗauki ruwa a kai, balantana a kashe wannan. To shine jami'an, wato 'yan sanda, suka ga cewa ai dole a tashi wa'innan rumfunan da suke nan a warwaje. To yunƙurin yin wannan abun ne ya jawo wannan zanga-zanga. Har yanzu ma wannan abu yana cikin faruwa, wato an rufe kasuwar nan. Gashi nan dai rigima ce ake ta yi. To dai ya kamata dai a gwamnatin Abdurrahman Tchiani ta ɗauki mataki akan wannan abu, kar ya zama ya yi tsamari ko kuma ya kuma haifar da wani abu dai da ba a so. To lallai a kasuwar Dole da ke cikin birnin Damagaram, kasuwa ce babba wadda kuma ya kamata mutane su dinga bin doka da oda a bakin kasuwa. Idan an ce ba a buƙatar kaya a nan inda za ku karkasa, to bai kamata a ce kun karkasa ba. Don Allah jama'a a dinga bin doka da oda, saboda kun ga irin yanzu gobarar da ake ta samu a cikin kasuwanni da dai kuma sauransu. Da fatan jama'a za a bi doka a zauna lafiya, duk wanda kuma bai bi doka ba to shi dai ya so. To yanzu dai zanga-zanga har yanzu ana ta yin ta, inda jami'an tsaro suka je wannan wajen, amma yanzu alhamdulillahi abubuwa sun soma lafawa. To mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan rahoto da muke kawowa? Rubuta mana sharhin kai, menene ra'ayinka akan wannan zanga-zanga da ake yi, kuma menene ya kamata shugaban ƙasa, wani mataki ya kamata ya ɗauka, wani mataki ya kamata jami'an tsaron su ma su ɗauka da za a daina yin irin waɗannan abu. MDTV Hausa ita ce tasha da take kawo muku abubuwa, shi sa muka gaya muku like ɗinku shine subscribe ɗin.